Wato malam, tun da aka ƙirƙiro addinin Izala a shekarar 1978, ba a taɓa sa masu wani suna wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya, yake dagula musu lissafi ba, kamar wannan sunan na maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan ne yana ci musu tuwo a ƙwarya. Na ga malaman su da yawa da suka fito suna cewa me yasa ake ce musu maƙiya Annabi. Akwai wani malami da yake cewa Allah ya isa duk wanda ya ce mishi maƙiyin Annabi. To wai dan me ba za a kira ku maƙiyan Annabi ba? Tsoron ku ake ji? Me zai hana a kira ku maƙiyan Annabi? Kun ga a Izala ne aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. A Izala ne aka ce ba shi da albarka. A Izala ne aka ce in zaka roki Allah kakka ce Allah dan albarka Annabi. A Izala ne aka ce in zaka nemi taimako wajen ɗan uwanka musulmi kada ka ce masa dan Annabi ya maka. A Izala ne aka ce ba a ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ziyararsa, sai dai a ziyarci masallaci. A Izala ne aka ce a salati ma in zaka karanta salati kada ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina, saboda shi bai kira kanshi sayyidina ba, to kai kakka kira shi da sayyidina. A Izala ne aka ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wani waje ba aljanna ba. A Izala ne aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ya ƙare, saboda haka ko zuwa kai ka kira shi ma ba zai amsa maka ba, baya ma jin kabari ya amsa maka. A Izala ne duk wanda ya fito ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tsane shi, a dinga zagin shi, ana kafirta shi. A Izala ne da ka ce kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, daga nan ka zama abokin gabasu. A Izala ne da ka shirya taro ka gayyaci malamai a zo a faɗi girma da darajar manzon Allah da tarihin manzon Allah, za a tsane ka a ce ka aikata bid'a, ba ka da lada, sai dai wannan aikin ma wuta zai kai ka. Idan baƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to menene wannan? Me zai sa a riƙa faɗin waɗannan in baƙin manzon Allah ba? Ku maƙiya manzon Allah ne, ko kun sani ko ba ku sani ba, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, saboda ayyukan ku ne suka nuna. In kuna so mu daina kiran ku maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku gyara usulubin da awaku, ku gyara mu'amalar ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan baƙaƙen maganganun da kuke faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku janye su, mu daina jin su daga bakunan ku. To daga nan ne za mu gane mu gamsu cewa haƙiƙa ku yanzu kun fara son manzon Allah. Amma daga nan har duniya ta tashi sunan ku maƙiyan Annabi. Oh, ashe ba daɗi, ba daɗi. Waɗanda kuke kira da mushrikai, kuke kiransu ‘'yan biɗa, kuke kiransu masu bautar kaburbura, kuke kiransu masu bautar shehunnai. Su ba su da ‘'yanci, za ku kira su da duk sunan da kuke so, amma ku ba za a kira ku da sunan abin da aka ga ya bayyana a tare da ku ba. Ah, manya masu gari,